Kwana, Mr. President.
Lafiya.
One of the areas of your talks with François Hollande and the French president has been about the support toward the fighting of terrorism in Nigeria. What is the commitment from the French government with you?
The commitment is that, oh, I see. Well, shugaban Faransa ya yi alkawarin zai taimake mu. Saboda haka a lokacin da muka haɗu da shi a Jamus cikin watan 6, a lokacin nan ya gayyace ni in zo nan. A lokacin nan kuma ya ce idan muka zo nan za mu yi magana. Mun yi magana a kan su 'yan ta'adda nuna na Boko Haram. Ya alkawarin zai taimaka mana. Mun faɗi abubuwan da muke buƙata wanda ba sai an faɗi a waje ba, na batun taimakon sojoji, kayan aikinsu, including har da gyaran jiragen sama da masu sauka angulu da kuma jiragen sama masu saka bam. Wani alkawari da ya yi, zai tura mutanen shi su gani sannan su fara kai kayan aiki.
Some rumors in Nigeria say that Shehu Shekau should be dead. Do you have news about him? Is he dead or alive?
Eh, an ce ya rasu, har ma an naɗa wani shi Shekau. An ce ya rasu amma an naɗa wani wanda yake shugaban shi. Amma wanda aka naɗa ɗin, a labarin da muka ji, ba ɗan Najeriya ba ne ba, ya fito daga wata ƙasa ne. Saboda haka su 'yan Boko Haram wanda suke 'yan Najeriya ne sun fara yin sanyi-sanyi da ta'addancin nasu. Ko da yake ba canza shugabansu kaɗai ba ya sa suka fara sanyi-sanyi, a'a, yadda sojojin Najeriya suka tasa musu shi ya sa suka samu dalilin wannan suka faɗa, suka fara barin gurin tarzoma suna koma cikin ƙauyukansu.
You've gone 100 days without a cabinet and opposition in Nigeria crying over it. How is been running complex like a country like Nigeria without a cabinet and without a government? And when will you get a new government?
Akwai gwamnati tun da gani na zo nan, akwai gwamnati. Abin dai da babu shine a ce ministoci. Da ita gwamnatin kanta, wato da shugaban ƙasa da ministoci, ai aikinsu dama ma'aikatan gwamnati suke yi, wato kamar su permanent secretaries da kuma sauran ma'aikatan gwamnati waɗanda sun shekara 15, wasu har zuwa 20 suna wannan aiki. Kowace irin gwamnati ce in ta zo dole ta yi da su, kuma su suke tafiya don su suke da asirin gwamnati. Su ne suka shekara kamar yadda nace 15, 20, wasu 25, wasu ma har 30 suna aiki. Saboda haka inda suke aiki ba dole sai ma akwai minista ba. Wannan minista siyasa ce, amma tun da siyasa ce wadda aka yarda da ita, dole za a yi ministoci. Na kuma ce kafin ƙarshen wata za a yi ministoci. Kuma a Hausa an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kunya. Shi kan shi watan 9 ɗin ya yi nisa. Saboda haka dole zuwa ƙarshen shi aƙalla za a kai sunayen waɗanda ake so su yi ministers a kai ma majalisar tarayya. Wanda akan tsarin mulki sai sun yarda da waɗanda za a ba ministocin sannan a ba su. Amma ba haka ne za su kalli fuskar su ba su ce ba su son wannan, ba su son wancan, a'a, sai suna da dalili.
Mr. President, war against corruption was one of the cardinal principles of your campaign. How has it been? Is it true some public officials have started making refund to government treasury?
Well, wannan na tabbata an fara samun kuɗaɗe waɗanda aka fidda daga gwamnati ba a kan ƙa'ida ba.
Amma saboda muna so mu kai ƙara, ba zan yi wannan magana ba tukuna, da muna samun takardu da dalilai masu nauyi inda aka kai kuɗin da inda aka kamar saci mai, aka je aka saida a wasu ƙasashe, aka sa kuɗaɗen a cikin bankin waɗansu mutane maimakon bankin gwamnatin Najeriya. To yanzu bai kamata a faɗi wannan ba tukuna, sai an kai maganar kotu. Bayan mun samu kuɗin nan an maida su, mu yi amfani da takardun kuma mu kai su kotu don mu gaya ma al'umma ga waɗanda suka riƙa masu sata, ko ta kuɗi gaba ɗaya ko kuma ta mai, don mutane su san maganganun da muke ba sharri ba ne, gaskiya ne.
Na gode, Mr. President.
Thank you very much.